English language. Are you da dash dash? Are you a da dash dash? Misali a nan shine, idan single ne, idan da yawa sai a ce "Are you?", idan kuma single ne, ma'ana mutum ɗaya, sai a ce "Are you a?" Misali nan na ɗaya, are you students? Ku ɗalibai ne? Kaga nan, are you student? Ku ɗalibai ne? Kaga nan sai aka ƙara s. Amma nan kuma sai aka ce "Are you a student?" Kai ɗalibi ne? Kaga nan sai aka ƙara a. Are you a student? Kai ɗalibi ne? Sai kuma na biyu, are you lawyers? Ku lauyoyi ne? Nan kuma sai aka ce "Are you a lawyer?" Kai lauya ne? Kun ga nan ma, ma'ana wanda yake da yawa sai a ƙara s, wanda yake guda ɗaya shi kuma sai a sa a a nan gurin. Sai na uku, are you butchers? Ku mahauta ne? Ma'ana mahauta masu yanka nama kenan. Nan ma, are you a butcher? Kai mahauci ne? Ma'ana dai in plural ne, in da yawa ne, sai a ƙara s, shi kuma in guda ɗaya ne nan kuma sai a sa a. Ko ina za ku ga haka ne, haka nan ma an ƙara s na da yawa, na mutum ɗaya nan kuma sai a ƙara a. Are you a? Wannan haka yake. To misali a nan, ita daman you tana ɗaukar kai, ke, ku. Gashi nan ma na ce you tana ɗaukar kai, ke, ku, ma'ana kai namiji ko ke mace ko kuma ku da yawa. A nan in za ka ba da amsa da aka ce "Are you student?" Ku ɗalibai ne? Idan ku ɗaliban ne sai ku ce "Yes, we are." Idan kuma ku ba ɗaliban ba ne sai ku ce "No, we are not." A'a, mu ba ɗalibai ba ne. Idan kuma nan na guda ɗaya ne, are you a student? Kai ɗalibi ne? Idan za ka ce, idan kai ɗalibin ne, sai ka amsa da cewa "Yes, I am." Idan kuma kai ba ɗalibin ba ne sai ka ce "No, I am not." To wannan sai ku yo min shi ku turo min ta comment section, ma'ana are you lawyers? Ku lauyoyi ne? In ku ne sai ya za ku ce? Are you a lawyer? Kai lauya ne? In kai lauya ne ya za ka ce? In kuma ba kai ba ne ya za ka ce? Haka, are you butchers? Ku mahauta ne? In ku mahautan ne ya za ku ce? Are you a butcher? Kai mahauci ne? Ma'ana in kai mahauci ne ya za ka ce? In kuma ba kai ba ne ya za ka ce? Sai a tura min ta comment section. So wannan shine darasinmu na yau. Ga waɗanda suke so za su bi mu ta makarantar mu da muke koyarwa ta WhatsApp, ga nambar wayar da za su neme mu a kai: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake sai ka sa +234, sai ka sa 8039448974. This is Hausa English TV. Make sure you subscribe to this channel and share to your loved ones. I'm saying God bless you and have a wonderful day. Thank you.